Na ji wani ɗan bidi'a wai saboda an ce Dr. Idris Dutsen Tanshi duk inda yake yawo da bindigarsa yake yawo, sai ya ce wai babbar alama ce da take nuna Dr. Idris Dutsen Tanshi ɗan ta'adda ne. Kaga kai kuma jahili ne. Qur'ani yana cewa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, har kana bayani kana cewa a ai shi Dr. Idris ɗin ya takalo wasu ne sun ce za su kashe shi, an ba tsoro bai ya tafi saka kai, ya tafi haka kawai mana. Ah, waye ce a tafi haka kawai? Qur'ani yana cewa wa'iddu lahum, ko kuma kana cewa a tafi haka kawai. Qur'ani za a bi ko kai? Ka ji jahili kai, Allah raba mu da jahili. Ni ma ina da kuɗi sai na sai bindiga mai kyau ma kuwa, wanda in na samu kanka ɗau shikenan zance ya wuce, sai in ja mota kuma in zo in karanta hadisin annabi. Wai ai ragwanta ne, kamar ya ragwanta. Ka ji jahili malam, jahili bai da wahalar sha'ani. Yanzu Qur'ani me ya ce a nan? Wa iddu lahum mastata'tum min me? To kar ma mu karasa gaban ayar, sai manzo Allah ya ce ala, ku saurara, sai da ya ja hankalin sahabbai ya ce innal quwwata ar-ramyu. Abinda ake nufi da quwwa a wannan ayar, tafsirin manzo Allah ya ce shine iya harba kwari da baka. Ar-ramyu, ka iya harbawa, annidan, ka ja tsirkiya ka sa mata ƙarfe yanda in ta saita makoshin kaburi ɗuri ya tafi kenan. Sunansa me? Gawa. Ah, wa ma ramaita idh ramait walakin Allah rama. Annabi ashe ya jifa da dutse. Ina ya jifa? Zuwa ga makoshin arni, kuma aka kashe arnan. Ina ba ta bayanci wannan. Ashe addinin mu wannan musuluncin na 'yan maza ne ba na mata ba ne ba. Ai sa aka ce lirrijali alaihin na daraja, aka ce minal mu'minina rijal. Ina ba ta bayanci wannan. Ai amana alama ce mata wani rajul ne, babu tsoro, duk inda zai shige shiga da shiri. Ba manzo Allah ne ya faɗa ba? Ala innal quwwatar ramyu. Abinda ake cewa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, annabi ya ce shine ku tafi da kwari da baka. Ita ce quwwa din. Ita ce me? Quwwa din, tanadi. Kana tafiya saka kai haka ai kuskure ne. Yanzu ana samo kwari da baka aka iya aka fara ba wasu training. Irin wannan munafikan malaman zindiƙai aladu mayu sai su koma su zuga gwamnati. Kaji yana zuga gwamnati, ai ku kama shi, gwamnati ki hankali da Idris dan ta'adda ne. Kaji ba Idris ma yake faɗa kai tsaye, babu shak ba girmamawa, ɗan ƙanƙanin yaro malam jahili. Sheikh Malam Idris wallahi ya fi ƙarfin ku. Wannan da kuke gani kainuwa ce da shan Allah. Haka yana rushe bid'a ku kuna jin haushin sa, kuma ba zai daina ba. Irin wa'annan haka Allah ya yi su, ba wani abu da yake firgita su ko razana su. Na farko mai kuɗi ne, ballantana wani ya tunanin wani abu, shi mai kuɗi ne. Kwanan nan ma wani ya ɗauki mota ya bawa, ya biya wani hajji. Allah kuwa ka san malami da kuɗi. Yo Allah, Allah ka ba mu kuɗi jama'a. Ai in ne kuɗi wallahi za ku ji daɗi, wallahi za ku ji. To su waye abokanai na ba ku ba ne? Wallahi za ku ji daɗi. Ku roƙa min Allah ya ban kuɗin ni. Allah kuwa ai rayuwa da kuɗi ba rayuwa da ta kai ta daɗi. A lokacin za ku san ana addini malam. To shi yasa dole su yi masa baƙin ciki da hasada. Shi kuma irin mutanen nan ne la ya khafu fillahi lawmata la'i. In ka ga ɗabi'arsa shine tsoron zargin mai zargi baya damun sai faɗa, dan zaka zage shi baya jin nauyin ya faɗa abin da ya sani na gaskiya. Shi yasa suka sa shi a gaba, suka yi masa rubdugu, wannan ya ce wannan, su ce Dakta waye, su zage shi, su aibata shi, kuma ko a jikinsa. Gobe ma in ya ga abin da ya ga dama zai faɗa.
‘Yan uwa, kun dai ji wannan karan wahabiyawan, wannan karan farautan ya fito social media mai gemu a makogoro. Ku ji yadda ya zo yake yi harrifunal kalima amma wadi'ihi, yake canza ma Qur'ani ma'ana. Ga abin da Allah ya faɗa, Allah ya saukar da aya akan kafirai, shi kuma ya ɗauko ta ya mai da ita kan musulmai. Wannan Abdullahi wa yake da suna ne, wannan mai gemu a makogoro, ni ban ma san sunanka ba. Idris Abdul Aziz bai kama kanshi ba ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, inda ya kama kanshi za mu girmama shi, dakta ne.
Amma bai kama kanshi ba ne yadda yake afkawa cikin malamanmu da shehunanmu. Dalili kenan da yasa mu ma muke mai da martani. Kuma Ibn Taymiyyah malaminku shine ya fara rena na gaba shi ma, dan har littafi yayi yana ma Imamul Akana'i raddi, kitabun raddi adal Akana'i. To wajibi ne kuma mai muku raddi. To kai mai gemu a makogwaro, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka zama cikin mutanen da yuharrifuna al-kalima amma wadi'ihi, suna canza kalmar Qur'ani ga abin da Allah ke nufi, su ɗauka su canza su mai da ita wani wuri. Yan uwa, kun ji dai da kunnen ku yadda ya fassara wannan ayan akan musulmai. Kun ji dai yadda ya fassara ta bacin ga tafsiru Ibn Abbas, Tanwirul Miqbas min tafsir Ibn Abbas. Idan ka duba cikin wannan tafsiri na Ibn Abbas, ƙarƙashin fassaran cikin suratul Anfal, idan ka duba aya ta 60 daidai, zaka ji inda Allah yake cewa wa'iddu lahum mastadatun wa min quwwatin, sai ya ce wa min ribadil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamuna. Allah ya ce wa'iddu lahum. Wannan aya kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ce ta sauka ne akan Banu Quraiza, amma mai gemu a makogwaro sai ya sauke ta akan mai barota, sai ya sauke ta akan ainihin mutanen da ainihin Idris yake faɗa da su. Shi Idris dalilin da yasa yake yawo da makami, ‘yan uwansa ne musulmai ya je tsokano faɗa, ba wai arna ba fa, ‘yan uwan shi musulmai ne, kamar yadda Sheikh Ahmad Bamba ya faɗa, ‘yan uwan shi ne musulmai, ya je tsokane su faɗa, yana cin mutuncin su, yana zagin su. Sanadiyar haka ya ɗauki makamin saboda in ‘yan uwan shi musulmai sun tinkaro shi ya kashe su, ba arna ba ne. Shine maganan gaskiya. Ka je ka saurari maganan da Ahmad Bamba yayi akan wa, akan Dr. Idris. To waye ce ka ɗauka? Waye ce ka ɗauki makami dan kana faɗa da ‘yan uwanka musulmai, ka yawo da shi saboda in sun afka ma ka kashe su? Manzala sallallahu alaihi yana cewa izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtul fin nar. Duk musulman guda biyu da suka ɗauki makami suka kama faɗa a tsakanin su, alqatilu alfa'ilu kenan, wal maqtulu al maf'ulun bihi, da wanda aka kashe da wanda ya kashe duk yan wuta ne. Sai sahabbai suka ce haza huwal qatil ya rasulullah, ya rasulullah, fama balul maqtul. Wannan shine wanda ya kisan, fa'ili kenan, meye laifin wanda kuma aka kashe? Sai manzala ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi, domin yana kwaɗayin kashe ɗan uwansa. To wannan aya ta sauka ne akan Banu Quraiza, bata ba wani musulmi umarni ya ɗauki makami ya riƙe ya sa a jikin shi dan yaƙan wani ɗan uwansa musulmi ba. Wallahi alazim wannan aya bata ba da haka ba. Wannan aya ta sauka ne akan Banu Quraiza, bata ba wani musulmi dama ba fa ya ɗauki makami wai dan yayi faɗa da ɗan uwansa musulmi. Babu inda Qur'ani ya tabbatar da haka. Wannan ƙarya ne. Bayan ma manzala sallallahu ya hana musulmi ya ɗauki makami matuƙar ba yaƙi ne taso wanda za a yi da kafirai ba. Kafiran ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kamun a yaƙe su tukunna a kira su zuwa ga Allah. In sun ƙi shiga addinin Allah, sun warware alƙawari, nan fa sai a yaƙe su. Amma ba a yadda haka kawai ko kafiri ka ɗauki makami ka riƙe a hannunka domin ka cutar da shi ko ka yaƙe shi ba. To saboda haka wannan ya tabbatar da cewa kai mai gemu a makogoro wallahi jahilin banza ne kai, baka ma san ma dalilin saukan wannan aya ba. Allah ya ce wa iddu lahum mastadatum, ku yi musu tanadi su Banu Quraiza, kafiran nan na Banu Quraiza. Allah ya ce mastadatun, abin da kuka samu iko, min quwwatin na makami. Ibn Abbas ya ce min quwwatin a nan ai min silahin, ku tanadi makami, wa min ribatil kairi, ku tanadi wurin da ake ɗaura dawakai, inda ake ɗaura dawakai su gansu ga suna ƙofar gidanku, ta yadda turhibuna bihi aduwallah, ta yadda za ku tsoratar da makiya Allah, kafirai kenan. Ba inda aka ce ka ɗauki makami ka yi yawo da shi kuma dan ainihin ɗan uwanka musulmi. Amma shi dakta yana yawo da makami ne ba dan komai ba saboda ƴan uwansa musulmai da yake zagi, in sun zo za su kawo mai hari ya kashe su. Shine maganan gaskiya. Kuma a je a binciki ainihin maganan Ahmad Bamba, malaminsa Ahmad Bamba, abin da ya faɗa kenan. Saboda Idris yana faɗa da wasu ƴan uwansa musulmai, shi yasa yake yawo da makami, ba fa yana faɗa da arna ba. Kai mai gemu a makogwaron jahili. Turhibuna bi aduwallah, Allah ya ce saboda ku tsoratar da makiyan Allah, wa aduwakum, ko makiyanku. To saboda haka lalle tabbatar kai ne jahili. Wannan ayan ka karanta ta, ka fassara ta ba a munasabar ta ba. Abu na gaba, Idris yana yawo da bindiga. Ka ce Idris yana yawo da bindiga, yawo da bindiga A ƙasa da ake demokuraɗiyya haramun ne in ba gwamnati ba. Eh, wannan kuma Baffa Hotoro na san zai yi fashin baki akan wannan. Baffa Hotoro yana gaya muku gaskiya, ba a faɗa da shugabanni, ba a fito na fito da shugabanni, sannan biyayya ake ga shugabanni. Mu ma muna wannan matafiya ta Baffa Hotoro a girmama shugabanni, kuma in ba shugaba ba kada kowa ya riƙe bindiga. Ba wanda aka ba shi dama ya riƙe bindiga in dai ba wanda gwamnatin ta da ta ba da lasisi ba. To shi ko Idris ba lasisi ake ba shi ba, shi ke ba almajiran shi ma dama. Duk wanda yake da iko ya sai bindiga, duk wanda yake da iko ya sai bom, duk wanda yake so ya sai miza. Ka ji ba? Wallahi wannan ta'addanci ne, billahi lazi la ilaha illa huwa. Idris Abdul Aziz dan ta'adda ne, mai gemu a makogoro, na faɗa ni mai barota. Idris Abdul Aziz dan ta'adda ne, gwamnati ki hankali. Idris Abdul Aziz wallahi azim zai zo da ta'addancin da ko Muhammad Yusuf bai zo da shi ba. Muna ƙara gaya muku, makami ya zama yana hannun gwamnati ne, makami kada ya zama a hannun ainihin ɗaiɗaikun al'umma. Idan abin ya zama haka kuma shikenan Najeriya za ta zama ƙasar ta'addanci. Abu na gaba, ka ce da kana da dama kai ma za ka sai bindiga. To dama wannan ta'addancin ai kun koyo na cikin littafin malaman ku Ibn Taymiyyah. Kun koyo Ibn Taymiyyah da kansa shi ma yayi kisan kai. Kun koyo na cikin littafin malaman ku Ibn Taymiyyah da kanshi ya faɗa. Wa qad qatala sayfu shar'i man qatala, a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 14 shafi na 79 daidai. Ibn Taymiyyah ya ce yayi kisan kai, ya kashe rai. Yace wa qad qatala sayfu shar'i man qatala, haƙiƙa takobin shari'a ya kashe wanda ya kashe. Yace mislu shaksul ladzi qatalnahu, misalin mutumin da muka kashe shi kamsa ashara sana, shekara 15 ta wuce. Ibn Taymiyyah dan ta'adda ne, shi ya koya muku ta'addanci, kashe mutane. Mai mige mu a makogoro, wannan ba fa mai ɓaro ta ya rubuta ba, cikin littattafan ku ne, kun koyo ne wurin Ibn Taymiyyah. Kun koyo, yan boko haramun a cikin ku suke, yan kidnapping a cikin ku suke. Magana ta gaba, ka zo ka zama maula, mai gemu a makogoro dan maula ne kai. Kana maula a wurin Idris Abdulaziz ya baka kujeran maka, dan maula ne. Ka ce Idris Abdulaziz mai kuɗi ne. To Idris Abdulaziz ni mai ɓaro ta ina neman ma mai gemu a makogoro dan sai mai mota. Maula ya zo shi sai ya zo yana ma campaign, a taimaka a sai mai mota, ko a taimaka a kai shi aikin hajji, ko a kai shi umara. Idris Abdulaziz mai kuɗi ne, mai kuɗi ne. To wallahi barkaji mai ɓaro ta mai rufin asiri ne. Ba na neman komai a wurin kowa sai a wurin Allah. A wurin Allah kaɗai nake nema. Ya tabbatar da kai ɗan maula ne mai gemu a makogoro. Ka zo kana kamba mashi, daman shi Idris mai yaban shi shine nashi. Duk wanda ya zo na da Idris, Idris yana son a yabe shi. In ka yabe shi ko ba kan gaskiya kake ba, kai nashi ne. In ko ka faɗa mummunan magana akan shi, Idris Abdul Aziz yana da riko, mutum ne mai riko, baya afuwa. Eh, Allah ya ce wal kazimin al gaiza wal afina anin nas. Wallahi Idris baya afuwa. Domin a cikin almajiran Idris akwai sanda Idris ya je yayi kyauta ta riya ta 500,000 da bakin shi ya baɗa. Ga almajiran shi ba a gefen shi suna buƙata bai ba su ba. Ya je yayi kyauta ta riya. Ɗaya daga cikin almajiran Idris Abdulaziz ya ji haushi, ya ɓoye nan ba ya ta zagin shi, yana ta mai test. Idris Abdulaziz saboda bai da halin manzon Allah, halin shi irin na shedan ne, sai da ya sa SS da DSS da 'yan sanda aka yi tracking ɗin wannan yaro a kama shi, almajirin shi fa. A ƙarshe da yake Idris Abdulaziz waliyi ne, sai ya koma ya ta roƙon Allah, Allah ya nuna karaman Idris Abdulaziz. Sai wannan yaro ya buɗe layi da kanshi sai ya kira Idris Abdulaziz. Wannan yaro bayan ya yi laifi, ya san Idris Abdulaziz ya gane shi, sai ya zo da mahaifin shi yana neman afuwa. Idris Abdulaziz ya ce ina ka zage ni? Idris Abdulaziz ya ce ya kora wannan ɗalibin na shekara 10 ba sa tare. To kaga wannan halin ba halin manzan Allah ba ne. Halin manzan Allah ibtagur rifa'ata inda Allah ta'lamu amman jahila alayka wa tudi man haramaka. Annabi ya ce in zaka nema girma ka nema a wurin Allah, kai sanyin hali ga wanda ya maka wauta ka ba wanda ya hana ka. To kaga ashe malamin ku ba malami ba ne na Allah, malami ne wanda yake in ka yabe shi ya ji daɗi, in ka kuse shi kuma ba zai haƙura ba. Magana ta gaba, ka ce ai su Fulani suna yawo da ainihin takobi a hannayensu don kariya, suna yawo da bindiga. Su Fulani ai suna cikin daji ne, wannan takobin za su iya shiga cikin daji suna tafiya saɗu da biri, ko saɗu da kura suna kiwo, ko saɗu da damusa, ko saɗu da maciji, wani abu da zai cutar da su babu laifi. Suna riƙewa ne ba don su yi ta'addanci ba. Hasali ma wannan ta'addancin da Fulani suka shiga ciki a wurin ku suka koya, ku kuka ƙirƙiro wannan ta'addancin Wahabiyawa. Wallahi tallahi duk littattafan duniya ba inda zaka samu ta'addanci sai littattafan almajiran Ibn Taymiyyah. Duk duniya a ɗauki littattafan mutijjanawa a duba, wallahi babu ta'addanci a ciki.
Har da Fulani suka kai mukamin da suka kai, wallahi ba a wurin kowa suka koya ba, a wurin almajiran Ibn Taymiyyah ne. Rike bindiga a Najeriya ina aka koya? A wurin 'yan Boko Haramun. 'Yan Boko Haramun ko yanzu har Muhammad Yusuf ya koma ga Allah, har Shekau ya koma ga Allah, in zai kashe mutum sai ya ɗaga littafi ya ce kama kala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda Shehun Musulunci Ibn Taymiyyah ya faɗa, sai ya ɗaga littafi haka ya karanta littafin Abdul Wahhab ko ya karanta littafin Ibn Taymiyyah sannan ya kashe mutum. A ina aka koyo? Wallahi an koyo wannan ne a wurin almajiran Ibn Taymiyyah. Sannan ka kalle ni kai mai gemu a makogoro ka ce min wai ni yaro ne. To ni yaro ne. To in ni yaro ne, Musa Asadus Sunnah yaro ne. Domin Musa Asadus Sunnah sa'ana ne. Wayan gaya maka wannan garin jikin shine shekaru? Wannan garin jikin da kake da shi shine girma? Wallahi na wuce ni ka kalle ni ka ce min yaro mai gemu a makogoro. Wallahi na wuce. Amma in ni yaro ne, Musa Asadus Sunnah shine shi ma yaro ne. Domin sa'ana ne Musa Asadus Sunnah. Kuma abokin karatu, tare muka yi karatu a gidanmu. Ya same ni da girma na, na same shi da girman shi. Kuma shekarun Musa Asadus Sunnah ba su wuce nawa ba. In ni yaro ne, to Musa Asadus Sunnah yaro ne. Ka daina kiran mai ɓaro ta yaro, na wuce yaro. Ka duba gemun nan ma ga fararen abubuwa sun fito. Wallahi na wuce yaro a wurinka. Jiki ne dai kake ganin shi haka, amma na wuce yaro a wurinka. Sannan kuma wallahi ka tambaye malamin naka Musa Asadus Sunnah, na wuce jahili. Na wuce jahili. In kuma kana tabbatar da cewa ni zai a sa mana rana mu zauna da kai. A sa mana rana, a sa mana rana mu zauna da kai mu tattauna akan kadiya da ya shafa malamin naku da aqidar taku, sai na maka wanwar kai. Wallahi ba kai ba, ko daktan naka ka turo Idris Abdul Aziz wanda yake cewa man qatala mu'minan muta'ammidan, kaji wai dakta, billahi lazi jiya na ga karatun shi a TikTok, wai Idris Abdul Aziz ana ce maka dakta, anya wannan ba daktan shiriri ta ba ne kuwa? Wai wa man qatala mu'minan, a ina wannan ayat take? Wa man qatala mu'minan, Idris ga mai ɓarota ya gyara maka Alƙur'ani, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu. Wallahi alazim Idris Abdul Aziz cewa yayi wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama. Wannan ba ai Qur'ani bace, ba fajaza'uhu jahannama ba ne, fajaza'uhu jahannamu ne. To gashi na ma malamin ka gyara, gashi malamin naka, doktan naka, gashi na mai gyara. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa 'adda lahu azaban azima. Wannan ita ce ayar, amma ba wa man qatala ba. To saboda haka lalle lalle mai gemu a makogoro mai ɓaro ta ya wuce yaro, ba yaro ba ne, kai dai ka fito maula. Kuma ina roƙon Idris Abdulaziz kai ma a ɗan duba mai, tunda ya ce kai mai kuɗi ne, a ɗan duba mai Dr. Idris, a ɗan duba mai ko 'yan mota ko ɗan gida a samu a bashi. Amma mai ɓaro ta wallahi tallahi ya wuce kace mai yaro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.